Gungun masu garkuwa da mutane sun yi awon gaba da mutane biyar a yankin Taka Lafiya kusa da garin Janjala da ke ƙaramar hukumar Kagarko a jihar Kaduna. Wani mazaunin garin Janjala, Sha'ibu Aliyu, ya ce lamarin ya faru ne a ranar Asabar da misalin ƙarfe 5:23 na yammaci, inda maharan suka yi harbe-harbe a rigar Alhaji wato Banaja da ke garin. Ya ce maharan sun harbi mutane biyu yayin da waɗanda a yanzu haka suke karɓar kulawar lafiya a asibitin garin na Kagarko. Majiyar ta ce maharan sun isa garin ne akan babura ɗauke da bindigogi ƙirar AK-47, inda suka ci gaba da harbe-harbe kan mai uwa da wabi, inda daga bisani kuma suka yi wa rigar ƙawanya tare da tafiya da mutane biyar. Ya ce daga cikin mutanen da aka yi garkuwa da su akwai mata guda biyu da maza guda uku waɗanda har yanzu ɓata garin ba su kai ga bayyana abin da suke da buƙata a matsayin fansa ba. Sai dai har yanzu dai lokacin fitar muku wannan labarai, kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Kaduna ASP Hassan Mansur bai amsa kiran waya da ko saƙon tafi da gidanka ba da aka aika masa kan wannan lamari.